Katsina, muna ma addu'a, wannan mataki da ka ɗauka na cewa Masussuka ya zo ya zauna gaban malamai a tattauna da shi. Kuma bari ku ji in gaya muku, yana daga cikin sirrin da ya sa zuwa na Katsina babu wata majalisi da muka yi, ga su Malam Aminu nan da sauran wanda muka je tare da su, ba wani majalisi da muka yi, kusan majalisi guda shida zuwa bakwai na yi a Katsina, babu wani majalisi da ne wanda ban sakawa gwamnan Katsina albarka ne masa addu'a ba, saboda na samu wani liket cewa yana shirye-shiryen gurfanar da Masussuka. Za addu'ar da muka yi masa ta yi tasiri ko ba ta yi ba? Ta yi tasiri. Cewa Allah ya karfafe shi akan manufofinsa mai kyau da ya sa a gaba, ta yi tasiri ko ba ta yi tasiri ba? To gwamnan Katsina, muna nan muna ƙara ma addu'a. Wannan matakin da ka ɗauka, Allah ya karfafe ka. Lalle kafirai za su yi yaƙi da kai, munafukan ƙasan nan da na wajen ƙasan nan za su yaƙe ka akan wannan, amma muna ma addu'a Allah baka ikon jajircewa yadda Allah ya bawa lokacin Ganduje ya bahi jajircewa aka ɗaura Audu Jabberi, ko haka Allah ya ba da nasara lokacin Abba Kabiru Yusuf ya tsaya domin ganin cewa an bawa sunna kariya akan ishin Malam Lawal Triumph. To kai ma gwamnan Katsina Umar Dikko Raɗɗa, muna ma addu'a Allah ya baka jajircewa da kafewa wajen ai maganin masu zagin hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a jihar Katsina da kuma Najeriya gaba ɗaya.